Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da saduwa, barkanmu da wannan lokaci. A yau ma ina ɗauke muku da wani gagarumin magani, maganin sanyi ne. Na sha faɗa muku cewa sanyi mugun ciwo ne, yana illa fiye da yadda baka tunani. Mace ma fa yana hana ta haihuwa. Ita kenan idan ta tashi yin period, ciwon mara ya ƙi ƙarewa, ya dinga sa ta kasala, sai ka ce mai ciki, yana sa ta kasala, tana jin wani iri. To duk sanyi infection shi yake haddasa haka. Wata tana maganan ba ni da infection, ba ni da infection, wata yana cikin jikinta, ba ni da sanyi, ba ni da sanyi, yana cikin jikinta yana mata illa, amma ita kanta ba tare da ta sani ba. Sai lokaci ɗaya mai muguntan ma kenan, wanda ba shi da mugunta zai iya bayyana, amma mai mugunta sai ya ɓoye kanshi ma, sai kai ta wahala, kai ta wahala, a rasa ma me ke damun ka wani, sai da ƙarshe za a gane cewa sanyi ne ya yi maka illa, ya sa ciwon ƙafa, ciwon baya, shi kenan ya dinga fitar maka da farin ruwa. Kai kenan baka da sukuni, kana yawan jin ƙaiƙayi a matse matsinka, a gabanka, duka kana jin ƙaiƙayi. To ya kamata idan ka tabbatar, kika tabbatar da kina da irin wannan lalurar, ki tashi ki nemi wannan ingantaccen maganin sanyi namu, wanda da yardar Ubangiji in dai kika dage kina amfani da shi, in dai ka dage kana amfani da shi, to da yardar Ubangiji za ka samu sauƙin ciwon da yake damunka. Idan kana fitar da farin ruwa, da yardar Ubangiji in dai kana shan wannan magani namu, da yardar Ubangiji za ka daina ganin shi, za ka samu sauƙi. Wani za ka ga ruwa mai wari yake fitowa daga gaban shi. To da yardar Ubangiji, da izinin Ubangiji, in dai za ka yi amfani da wannan magani namu, da yardar Ubangiji za ka samu sauƙi. Babu mai yi sai Allah. Allah ne ya ba mu iko, ya ba mu damar haɗa wa'innan ingantattun magunguna, wanda da yardar Ubangiji in dai za ka yi amfani da su, to da yardar mai duka za ka samu sauƙi. Saboda ba daɗi kai ta zama da ciwo a cikin jikinka yana cinka, don ba ƙaramin illa ba ne a tattare da mu. Muna ganin kamar ciwon sanyi ai kaza da kaza, to ciwon sanyi yana illa fiye da yadda ba ma tunani. To ya kamata ‘yar uwa, ɗan uwa, idan ka san kana fama da wannan lalurar, ka tashi tsaye domin ka nemi wannan magani, ba don komi ba. In kana shan shi, in kana da sanyi, ka samu sauƙi a cikin jikinka, kai kanka, kai da iyalinka, in kana da mata, in kina da miji, za ki ga shi kanshi zai ga canji, ke kanki za ki ga canji, saboda mijinki ya samu lafiya, saboda matarka ta samu lafiya. To ya kamata ku tashi tsaye domin ku nemi wannan ingantaccen magani namu. Da yardar Ubangiji in dai kuka yi amfani da shi, duk wani ciwon sanyi da ke jikinku, in Allah ya yarda zai rabu da ku. Kuma in Allah ya yarda, in dai kuka tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka, duk inda kuke a faɗin duniya maganin ku zai zo ya same ku har inda kuke akan farashi mai sauƙi.